Barka da zuwa tashar tsakar gida. A ƙarshe, Ali Nuhu ya yi magana kan rasuwar mahaifin shi. Kamar yadda kuka sani, rasuwar mahaifin jarumi Ali Nuhu ta haddasa ƙananan maganganu inda aka dinga muhawara kan cancanta a yi wa mahaifin nasa addu'a ko rashin dacewa hakan. Har kusan kwana 2 da rasuwar mahaifin jarumin bai ce uffan ba, sai a yammacin jiya ya wallafa saƙon godiya ga waɗanda suka yi masa ta'aziyya a shafinsa, inda ya rubuta: "Ni da ƴan uwana muna miƙa saƙon godiya ga dukkan waɗanda suka yi mana ta'aziyyar mahaifinmu da ya rasu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode da soyayya da ƙaunar da na samu daga gare ku gaba ɗaya. Allah ya bar zumunci." Mun samu wata buɗaɗɗiyar wasiƙa daga wani ma'abocin kafar sadarwar Facebook mai suna Indabawa Aliyu Imam, da ya dogon radi ga masu ganin rashin kyautawa irin salon addu'ar da yau mahaifin Ali Nuhu, inda ya fara da: "Akan mutuwar baban Ali Nuhu, ba daidai ba ne musulmi yayi murnar mutuwar kafiri ba, domin samun kanka a musulmi kai ma ba wayanka ba ne, ba kuma ka san yadda ƙarshen ka zai kasance ba. Amma kuskure ne mai girma a dinga kwatanta mutum irin Ali Nuhu da annabawan Allah. Na ji wasu na cewa ai babban annabi ma ba a musulunci ya mutu ba, ko mata annabi Lutu da mata annabi Nuhu da ɗansa mushrikai ne. Wai dan haka ba wani abu ne akan Ali Nuhu. Tabbas hakan ba aibu ba ne ga Ali Nuhu. Mu kanmu ba mu ji daɗi ba. Mun tausaya masa kuma jiya mun yi masa ta'aziyya, mun ba shi haƙuri. Har addu'a muka yi cewa da mu da Ali Nuhun Allah ya sa mu mutu muna musulmi, don ba mu san kaddaran mu ba. Duk da yake na yabi marigayi Paloma cewa an ce mutumin kirki ne mai haba-haba da jama'a. Na kuma yi wa ɗansa Ali Nuhu ta'aziyya duk da cewa kun san halinsa. Amma wasu suna suka ta cewa wai na ci masa fuska. Shin mutum irin Ali Nuhu mai rawa da 'yan matan mutane, mai saka 'ya'yan mutane a harkar fim ta lalata tarbiyya har yana da fuskar da za a ci masa? Shekara nawa ya ɗauka yana lalata musulunci da tarbiyyar al'umma? Shekara nawa ya ɗauka yana saka 'yan mata cikin mummunar harka? Kawai daga ta'aziyya sai cibi ya zama ƙari, karamci sai ya zama cin fuska? Masu ganin aibin Charman Dudu da ɗan Maliyo miliyan da muka ce a karanta wa Nuhu Paloma ba su kyauta min ba. Wannan ba wani abin aibu ba ne a al'adar garin mu Kano ba. Wannan ita ce addu'ar da musulmi ke wa wanda ba musulmi ba a yayin ta'aziyya. Allah ya ji kan ɗan masanin Kano, ya yi irin wannan addu'ar ta'aziyya ga tsohon gwamnan Kano na lokacin soja. Sarkin Kano Ado Bayero ne ya ce a yakan, kuma babu wanda ya ce ba a kyauta ba. Domin mu dai addini mu ya hane mu addu'a wa kafiri da ya mutu. Amma bai hana mu musu ta'aziyya ba. Mene laifi na dan na kwaikwayi magabata na? Kenan idan ban ce a yi Charman Dudu ba, Allah ya ƙara nauyin ƙasa kuke so na ce? Ni ba zan faɗi haka ba, bai kamata ba. Amma Charman Dudu Allah ya sani da kyakkyawan niyyar ta'aziyya na ce ayi ba da wata niyya ba. Ni dai na san ban faɗi wata magana mara daɗi akan mutuwar baban Ali Nuhu ba, balle a ce ban kyauta ba. Hallo, muna ta'aziyya ga Ali Nuhu Faluma, Allah ya bashi haƙuri. Mu da shi Allah ya sa mu mutu a musulunci. Muna addu'a Allah ya shirya Ali Nuhu ya ji kan mahaifiyarsa Hajiya Fatima, cikakkiyar musulmar jihar Borno. Indabawa Aliyu Imam. An ci gaba da bayyana ra'ayi a shafin Indabawa na Facebook kan wannan jawabi, inda wasu ke goyon bayan shi amma suna nuna rashin dacewar faɗin Charman Dudu da ɗan Maliyo Maliyo da ya ce a karanta. A cewar sa hakan ka iya yi wa ahalin mamacin ɗaci. Inda wasu ma kai tsaye suke nuna rashin kyautuwar yin rubutun nasa, tunda an ce ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.